Mace dai a rayuwa ka ganta tsaf ko manta a tsaye ta karkar ne rashin kunya. To ka gama da wannan harkar, kuma ka zo ka ce ba ita ba ce, ko ka fara yankwana ta, ko ina za ta, me za ta yi. Wannan shine babban ƙalubale. Kin gane me nake nufi? Wato sau da yawa idan ka bi ta ɓarawo ka bi ta mabi sau, yawanci matan su suke tsokano wato matsalar. To in suka tsokano, su kuma iyayen namu maza ba su da haƙuri irin na iyayenmu da kakanni. Ba sa ɗaukar wannan matar ƙarama ce, ‘yarsu ce, matarsu ce, yarinyarsu ce, ‘yar abin tausayinsu ce, kamar yadda Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nuna mu da cewa tangaran ne. Kai a wani gumma ya ce dala'il a'waji miki ƙashin, wato mu kamar ƙashin wannan ne, ƙirji ne a haka yake. Annabi ya ce kar ka ce sai ka miƙe ta. To yawancin mazan yanzu, ba kowa ba, bayan Allah akwai maza wallahi waɗanda suke kula da matansu, suke mutunta matansu. Ba za a yi jam'i ba, amma dai akwai maza, mata da yawa yanzu, kuma yawa yawan mazan gaskiya sun fi yawa, ba sa lallaɓa matan nan su tausaya musu.